Saƙon nawa a yau shine, sai ya ji Annabi alaihi salatu wassalam ya ce: "Ayyuhan nas, afshu salama wa ad'imu da'ama wa silul arham wa sallu bil laili wan nasu niyamun tadkhulul jannata bi salam." Wannan shine saƙon Annabi alaihi salamu. Anan ya faɗi wannan kalma, shine hadisin farko da aka fara ji bayan hijira. Ya ce: "Ya ku mutane, afshu salama, ku yaɗa sallama, wa al'imu da'ama, ku ciyar da abinci, wasilul arhama, ku sada zumunci, wasallu bil laili wan nasu niyamun, ku dinga yin sallah cikin dare alhali mutane suna cikin bacci, suna ta bacci, suna munshari." To wayannan abu guda huɗu su Annabi alaihi ya fara faɗa bayan ya je Madina, su ne suka zama hadisin farko a duniya. To na ɗaya ya ce afshu salama, ku yaɗa sallama. To shi ya kamata mu kalla da ya ce a yaɗa sallama, me a cikinta? Na farko, assalamu suna ne daga cikin sunayen Ubangiji subhanahu wata'ala. Shi kuma kalmar suna assalamu shine yake nuna abu in dai daga Allah yake to babu lahani tare da shi, babu illa, ba musiba. Sannan assalamu ita ce sallamar 'yan aljanna, tahiyyatuhum fiha salam. To ita ce mu yaɗa. Sannan kuma ita assalamu ɗin nan da aka ce a yi ibada ce. In ka ce assalamu alaikum, to kuma kana da lada 10. In ka ce wa rahmatullahi, an ƙara maka 10. In ka ce wa barakatu, an ƙara maka 10. Sannan ita wannan sallamar da aka ce a yi, ita ce take tabbatar da kwanciyar hankali da zaman lafiya a tsakanin al'umma. Farko dai harshe an hana shi furta kalmomi wanda ba su da daɗi, wa ƙululin nasi husna. To da ka sallama aka ce ka yi. Ita wannan sallama, assalamu alaikum, na tsaye da na zaune akwai tsarinta, da wanda yake tafe akan abin hawa da wanda yake ƙasa akwai tsarinta. Idan mutum yana zaune wani yana tsaye, to na tsaye ne zai wa na zaunen sallama. Idan mutum yana tsaye wani yana tafe, na tafen ne zai wa na tsayen sallama. Idan mutum yana ƙasa wani yana abin hawa, na abin hawa ne zai fara masa sallama. Abin da ita wannan kalma take nufi in aka yi ta, na farko kace assalamu alaikum, shi kuma Allah ya ce idza huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Kai ma ka ce da shi assalamu alaikum, ko ka ce wa alaikum assalam, ko ƙara cewa rahmatullahi barakatuhu. To idan ka yi ta kana gaya wa wanda ka faɗa wa wannan kalmar assalamu alaikum cewa fa ka amince na baka amana, in dai ni ne harshe na ba zai furta wata kalma da za ta taɓa mutuncinka ba, ba zan furta kalmar da zan yaudare ka da ita ba, ba zan zage ka ba, ba zan yi maka gulma ba, zan gaya maka wani abu wato na wani ba. Sannan ka amince ranka, ka saki jikinka ya tsimma a randa, ranka ba abin da zai same shi dangane da ni. Sannan ka kula cewa dukiyarka ba abin da zai same ta na illa saboda ni. Ka tuna, ka kula mutuncinka ba abin da zai taɓa shi saboda wannan kalmar da na faɗa. Duk wanda ka ce da shi assalamu alaikum, kana gaya masa da ranka da dukiyarka da mutuncinka da sirrinka, in za mu yi magana da kai ta sirri har abada, na fi kabari rufin asiri, ba ran da magana za ta fita sai dai in kai kake so. Shine ma'ana assalamu alaikum. Kai kuma in ka ce wa alaikum assalamu, kai ma ka ba shi tabbas, yanda ka bani wannan tabbas ni ma na baka, da ranka da mutuncinka da dukiyarka da sirrinka kaf a cikin aminci suke, ba ran da zaka samu wani abu wanda yake mara kyau. Saboda haka sai Annabi alaihi nuna mana cewa wannan ita sallamar ita ce ban ruwa na ƙauna. Ya ce ita ce wato ban ruwa ta ƙauna. Ita kuma ƙauna ita ce sinadarin imani, imani kuma shine sinadarin shiga aljanna. Annabi alaihi salam ya ce da mu: la tadkhulul jannata hatta tuminu walan tuminu hatta tahabu, Awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Yace ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani. Wadda ta aljanna ba a shiga ta sai da imani. Marar imani in kaga ya shiga aljanna, to hatta ya lijal jamalu fi samil khiyar, sai in murtikekiyar igiya za ta shiga cikin ƙofar allura. In ko ba za ta yi ba, to mara imani ba zai shiga ba, amma mai imani shi ke shiga aljanna. Sai ce to ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani. Sannan ba za ku yi imani ba sai kun so juna. Sai an so juna sannan imani yake tabbata. In babu ƙaunar juna, imani gurgun imani ne. To sai ce ba na nusar da ku abin da in kun yi za ku so juna ba. Sai ce a salama bainakum, ku dinga ya wani guri in ka dawo an kace sai ka sake masa sallama, ba za ka ce da na yi maka sallama ba. In wani guri ka kewaya ka kewayo sai ka yi sallama. Saboda haka wannan shine abu na farko a cikin wannan magana ta Annabi alaihi salatu wassalam da ya ce afshu salama bainakum. Wa'annan alheran su ne suke cikinta wanda suke masu yawan gaske. Allah hore mana wato aiki da ita.